Bayan da ƙungiyar Real Madrid da Atletico Madrid suka tashi kunnen doki a jiya, yanzu ƙungiyar Barcelona na da damar hawa matsayi na farko a La Liga idan suka yi nasara a ranar Litinin. Ko da aka tashi wasan jiya, dan wasa Jude Bellingham ya ce yana baiwa abokan wasansa haƙuri da jefa su cikin matsala. Dan wasa Jude Bellingham ya ce bai furta wani abu mara kyau ga alƙalin wasan ba, ya ce kawai akwai kuskuren fahimta ne, ya ce ba zagi ba ne, magana ce kawai ya yi don kansa. Carlo Ancelotti kuma ya ce alƙalin wasan bai fahimci turancin ɗan wasa Jude Bellingham ba ne, ya ce cewa ya yi F off ba FU ba, ya ce akwai bambanci tsakanin su. Dan wasa Amad Diallo zai rasa ragowar kakar wasa sakamakon rauni mai tsanani da ya ji a idon sawu. Yanzu dai ana ci gaba da duba raunin, kuma ana tsammanin zai ɗauki kusan watanni 3 kafin ya warke. Dan wasa Umar Marmoush ya samu hat-trick ɗinsa na farko a Premier League yayin da ƙungiyar Manchester City ta doke Newcastle United a filin wasa na Etihad. A yanzu dai ɗan wasan ya fi ɗan wasa Marcus Rashford da kuma Bukayo Saka yawan hat-trick kenan a gasar. Idan aka tabbatar da cewa rahoton alƙalin wasan ba daidai bane kuma ɗan wasa Jude Bellingham bai ce FU ba kamar yadda aka rubuta tun farko, to za a sauke hukuncinsa, a cewar Relevo. Carlo Ancelotti ya ce a wasanni 3 da suka gabata abubuwa da yawa sun faru kuma kowa ya gani. Ƙungiyar Real Madrid za ta ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka baiwa ɗan wasa Jude Bellingham, a cewar ko. Ɗan wasa Ederson yanzu shi ke da assist mafi yawa kan kowane mai tsaron raga a tarihin Premier League, yanzu yana da guda shida. Ɗan wasa Mikel Merino ya ce ya mance da saya wa matarsa kyauta don ranar masoya, wato Valentine's Day, kuma wannan ƙwallaye biyu na jiya su ne kyautarta. Ƙungiyar Real Madrid za ta yi amfani da bidiyoyin da ke nuna cewa ɗan wasa Jude Bellingham bai ce FU ba don kare shi daga hukunci, in ji Fabrizio. Gazzetta dello Sport ta bayyana cewa ƙungiyar AC Milan na iya sayar da ɗan wasa Rafa Leao a kasuwar bazara. Ko za ku iya tunawa lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ce a ranar 31 ga watan Disamba yake cewa zai nuna kimarsa ta gaske nan ba da daɗewa ba? Yanzu kuma gashi har ya riga da ya zura ƙwallaye 11 a wasanni 10 da suka gabata. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo a shekarar 2018 ya ce a Ingila 'yan wasa suna iya faɗin kalmar F off ga alƙalan wasa, amma kuma alƙalan wasa ba sa ɗaukan hakan a matsayin zagi. Ya ce amma kuma a Spain idan ka faɗa wa alƙalin wasa hakan, za a fitar da kai daga wasan, wato za su ba da jankati. Ɗan wasa Kobbie Mainoo ya samu rauni kuma zai kasance a waje na makonni da dama, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Ronald Araujo ba zai buga wasa ba a fafatawar da ƙungiyar Barcelona za ta yi tare da ƙungiyar Rayo Vallecano, a cewar Sport. Ɗan wasa Fermin Lopez ya ce lokacin da ƙungiyar Barcelona ta lashe gasar Champions League na ƙarshe, lokacin yana da shekara 12, kuma ya yi murna sosai. Ya ce a ranar 31 ga watan Mayu shi zai kasance a filin wasa domin wasan ƙarshe na Champions League. Har ɗan wasa Erling Haaland ya riga da ya shiga cikin 'yan wasa 10 mafi yawan zura ƙwallaye a tarihin Champions League bayan buga wasanni 48 kacal. Ɗan wasa Frenkie de Jong ya shaidawa abokan wasansa cewa yana shirye don tsawaita kwangilarsa a ƙungiyar Barcelona, a cewar Mundo Deportivo, kamar yadda Fabrizio ya bayyana.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta ragargaji Chelsea da ci 3-0 a gasar Premier League a daren jiya. Yanzu Chelsea ta sha kashi sau biyu kenan a hannun ƙungiyar Brighton cikin kwanaki 4 kacal. Ko da aka tashi wasan, kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce wannan shine mafi munin wasa tun da ya fara jagorantar ƙungiyar. Dan wasa Noni Madueke kuma zai kasance a jinya na ɗan wani lokaci bayan da ya samu raunin tsoka a daren jiya, kamar yadda Enzo Maresca ya tabbatar, in ji Fabrizio. Dan wasa Toni Rudiger da kuma ɗan wasa David Alaba ba za su buga wasan La Liga ba na yau, amma za su koma cikin tawagar da za ta kara da ƙungiyar Manchester City. Akwai yarjejeniya tsakanin Xabi Alonso da ƙungiyar Bayer Leverkusen wacce za ta bashi damar komawa ƙungiyar Real Madrid idan ƙungiyar ta nemi hakan, in ji Relevo. Yanzu dai ƙungiyar Real Madrid na da cikakken yarda da Carlo Ancelotti, amma idan bai lashe kofin La Liga, Champions League ba ko kuma kofin Copa del Rey, Xabi Alonso na iya zama sabon kocin Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Fabrizio ne ya wallafa hakan. Shin menene ra'ayinku game da dawowar ɗan wasa Neymar Junior zuwa ƙungiyar Barcelona? A faɗa mana a comment section. A mako mai zuwa ƙungiyar Real Madrid za ta gabatar da wani tsari don inganta tsarin alƙalanci a Spain, in ji rahoton Cope. Dan wasa David Alaba zai dawo a wasan Manchester City tare da 'yan wasa guda biyu kenan, dan wasa Lucas Vazquez da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger. Dukkaninsu za su kasance a shirye don mako mai zuwa, in ji Ancelotti. Dan wasa Manuel Akanji zai kasance a jinya na tsawon watanni 2 saboda raunin da ya samu. Manchester City ta tabbatar da hakan. Dan wasan zai yi tiyata a ranar Asabar, in ji Pep Guardiola. Dan wasa Jamal Musiala ya sanya hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar FC Bayern Munich har zuwa watan Yuni shekarar 2030. Dan wasa Ben White ya dawo kuma zai kasance a shirye don wasan gaba.
Dan wasan zai samu damar fuskantar ƙungiyar Leicester City, amma har yanzu dai babu tabbacin halartar ɗan wasa Bukayo Saka, kamar yadda Mikel Arteta ya tabbatar. Santi Ovale ya ce dan wasa Neymar Junior na son ƙungiyar Barcelona, wannan shine burinsa, yana son taka rawar ƙarshe a ƙungiyar, inji Fabrizio. Abinda ɗan wasa Angel Di Maria ya faɗi wanda ya jawo cece kuce a yanar gizo shine ɗan wasa Di Maria ya ce a ganin sa dan wasa Lionel Messi shine mafi kyawun ɗan wasa a duniya kuma mafi kyau a tarihi, babu tantama. Ya ce shine GOAT, wato the greatest of all time, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sport ta rawaito cewa ƙungiyar Barcelona ta ƙi yin tuntuɓa don ɗan wasa Virgil van Dijk da kuma ɗan wasa Joshua Kimmich a matsayin 'yan wasan kyauta a kakar wasa mai zuwa. Barcelona za ta zuba jari ne akan matasan 'yan wasa, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. SER ta rawaito cewa burin ɗan wasa Neymar Junior shine ya koma cikin ƙoshin lafiya don komawa ƙungiyar Barcelona a lokacin bazara a matsayin ɗan wasan kyauta. Sai dai ba a tabbatar ba tukuna ko ƙungiyar Barcelona za ta buƙace shi a lokacin. Dan wasa Pau Cubarsi ya ce ƙungiyar Barcelona ita ce mafi kyawun ƙungiya a duniya, kuma a nan dole ne su fafata don ɗaukan kofuna, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar Real Madrid tana son kiyaye daidaituwa tsakanin albashin ɗan wasa Vinicius Junior da Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Bellingham a cikin shekaru masu zuwa, in ji rahoton Diario AS, kamar yadda Fabrizio ya wallafa.